Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka 'yan uwa. To albishirinku, albishirinku 'yan uwa. Ina masu so su wa wani abokinsu magana ta su tura musu magana ta sirri wanda ba su so wani ya ji in ba shi kaɗai wanda suka tura ba. To albishirinku, kamfanin WhatsApp ya kawo wani ci gaba wanda yanzu za ku iya tura wa abokinku magana ko vocal, ku tura mishi wanda da zaran ya ji ta sau ɗaya shi kenan, ko ya tura wa wani, wancan wanda ya tura ba zai ji ba. Shi wanda kuka tura wa shi ma kanshi da zaran ya ji ta sau ɗaya shi kenan ta ƙare aiki. To yanzu in sha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za na nuna muku yadda ake yi. Da farko in ka je gurin magana ka danne wannan gurin magana ka tura sama. Ka tura shi sama zai baka wata alama wanda ta bayyana. Za ka ga wata alama ta bayyana ta takwarkwar da lamba ɗaya a cikinta. To da zaran ka danna shi ya yi tsanwa, da zaran to vocal ɗinka ya shiga wannan tsarin. To kawai sai ka tura mishi. To yanzu za na nuna muku yadda ake. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai yanzu ina magana. Na danne gurin magana na tura sama, gashi nan iya magana. Kenan gashi nan ina magana. To za kun ga wannan wani ɗan takwarkwar ya bayyana a samar gurin maganar tawa da lamba ɗaya a ciki. Da zarar na danna wannan, na danna shi zai bada wannan tsanwa. To magana ta ta shiga wannan tsarin. To kun gani gashi nan na tura. To da zarar wannan magana ta ta ji, shi wancan da ya buɗe ya ji ta sau ɗaya shi kenan. To amma kar ku manta fa, sai masu amfani da WhatsApp Simple, WhatsApp Messenger ko WhatsApp Business. Kawai su ne suke iya wannan abun. Su ne suke da damar da za su wa mutum vocal da ya ji sau ɗaya shi kenan. To kenan wannan ci gaba ne wanda kamfanin WhatsApp ya kawo. Saɓanin kwanakin baya wanda za ka tura abokinka magana, ka ce mishi wannan maganar ka ji kai ɗaya kar ka tura wani, kawai sai kaga ya tura wani. To sakamakon wannan tura wani dai sai ga abin ya haddasa matsala. To kenan yanzu dama ta samu. To assalamu alaikum.